To abin da za mu karanta shine ta'aziyya. Ma'anar ta'aziyya shine kwantarwa da mutum hankali ko kuma ba shi haƙuri ko kuma ƙarfafa zuciyarsa saboda wata musiba da ta same shi. Ita ta'aziyya ba wai sai mamaci kawai ake wa ta'aziyya ba. Gobara ko kuma hatsari ko kuma sata, duk wani abu da zai taro da wani mutum hankali, to a yi masa ta'aziyya. Da kan an ce ta'aziyya, ma'anarta shine ka ƙarfafi gwiwar wani mutum ko ka kwantar masa da hankali, ko in ya sare ka tashe shi daga wannan sarewar, shi ake cewa ta'aziyya. Mutuwa aka yi masa, sata aka yi masa, gobara aka yi masa, ruwa ne rushe gidansa, in dai wani abu da zai tada hankalin mutum ko ya ɓata masa rai ko ya bakanta masa rai, to ko meye wannan abin in ya same shi, to ka je ka nuna masa cewa wannan abin ba shi kenan ba, ka kwantar masa da hankali, ka ƙarfafi zuciyarsa, ka faranta masa rai, ka sa masa nishaɗi, ka cire shi daga damuwa, shi ake cewa ta'aziyya. Amma mutane da dama suna ganin in an je wajen ta'aziyya ana hira, sai suke ganin saɓon Allah ne. Ai shine daidai. Wannan hira da ake a wajen ta'aziyya ai shine daidai. Ba wai su ake aje wajen ta'aziyya a kama karatun Ƙur'ani ba, ko kuma a ja baki a yi shiru ba. A'a, so ake yi shi wanda aka yi wa mutuwan nan ka dawo masa da nishaɗinsa, ya zama cewa halin da yake ciki na damuwa ka cire masa shi. Shi ne za ku ga waɗansu ƙasashe kamar ƙasashen Asiya irin su China da shauransu, idan aka yi mutuwa sai a raka gawa da kiɗa saboda a cire wa mutum firgici. Shi yasa a addinin Musulunci makaruhi ne, bid'a ne, saboda wani mutum ya mutu a ce yau ba za a je ofis ba ko ba za a je kasuwa ba. Wannan addinin Musulunci bid'a ne. Saboda me? Saboda ba a son rayuwa ta dakata. To amma sau da yawa mutane sai suke ɗaukar cewar ma'anar zaman makoki shine kada a yi zancen duniya, kada a yi dariya, kada a yi raha, kada a yi nishaɗi. Sai mutum ya ga cewar ƙila ba a kyauta ba. Da yawa mutane suna cewa zaman makoki abin da ya sa ba sa son sa saboda surutu da ake na zancen duniya. To ai so ake yi shi wanda aka yi wa mutuwan nan ya fita daga cikin ƙangin damuwa da ɓacin rai, ya dawo cikin hayyacinsa. Shi sa a gidan saraki, kamar gidan sarki, dan sarki ya mutu ba kowa zai zo shiga uku ba, a shagaltuwa za a yi da neman sarauta. Wanda yake nema ya shiga fafutuka, wanda yake tsoron ba zai samu ba ya shiga fafutuka, wanda yake sa ran zai samu ya shiga fafutuka. Kowa ya yi ƙoƙarin nasa ya cin masa imore. Wannan shi yasa za ka ga babu alhini mai yawa a gidan saraki in aka yi rasuwa. Saboda me? Saboda kada zuciya ta kare. Saboda duk wani abu da zai karya mutum zuciya ba a sansa. Shi yasa idan yaro ya tagumi ake doke hannunsa a da. Saboda me? Saboda ba a san alamar rauni yaro ya saba da ita. Shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci matarsa ta rasu, sahabbansa, abokansa da malamai daga nahiyar duniya suka taho gidansa, aka zo aka dinga muɗaraha, wannan ya jefo matsala kaza, matsala kaza, wannan ya jefo matsala kaza, aka mayar da wajen wajen tattaunawa, wajen tutorial, wajen munakasha, wajen discussion akan matsaloli na addini daban-daban, saboda daman abin da ake so kenan. Amma wannan bai hana an maka mutuwa a ga alamar damuwa a zuciyarka ba, ko ka yi kuka, ko ka zubar da hawaye, ko kuma a ga kana cikin damuwa. Wannan duk ya halatta. Amma ba a so mutuwa ta hana ka ci gaba da rayuwa, saboda aba ce da ta zama dole kuma ta zama babu yanda za ka yi da ita. Kuma shi yasa Allah ya sa wa ɗan adam mantuwa. Daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya wa mutum shine ya sa masa mantuwa. Dan me? Saboda ya ji daɗin tafi da rayuwarsa. To shi ta in aka zo wajen ta'aziyya, kalmomi za a faɗa masu kyau: Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba ku lada, Allah ya ba ku juriya da shauransu. In ba musulmi ba ne, Allah ya ba ku haƙuri na wannan da kuka rasa, Allah ya musanya muku da wanda ya fi shi alheri, ya fi shi amfani. Haka ake wanda ba musulmi ba. Don haka Ta'aziyya shine ƙarfafa zuciyar wanda aka yi wa rasuwa, ya zama kada ya karye, kada ya sare. Shi yasa ma idan mutum yana cewa na shiga uku na lalace, za a ce ya yi laifi, saboda yana nuna kamar Allah baya nan kenan. Shi yasa kuma malamai suka ce bid'a ne a ce wane ya mutu a rufe kantina, wane ya mutu yau ba aiki, wane ya mutu ana hutun kwana kaza. Wannan duk bid'a ne a addinin musulunci, saboda ba a son rayuwa ta tsaya. Shi yasa ma ita ta'aziyya ake yin ta a makabarta, ake yin ta kafin a yi sallah, ake yin ta bayan an yi sallah, ake yin ta a halin tafiya da shauransu. Wannan zaman makoki da mutane suke yi, shari'a bata ce a yi ko kada a yi ba. Illa kawai za mu karanta a gaba cewa annabi da aka wayi gari aka kashe Hamza da shauransu, an gan shi ya zauna, an ga alamar damuwa a fuskarsa, amma ba ya zauna ne don ta'aziyya ba. Shi yasa malamai suka ce babu laifi idan wani babban mutum ya rasu ko wani wanda yake da mu'amalar da jama'a, yana da kyau a zauna a wurin da mutane za su iya zuwa su same shi. Amma inda hali ya tafiyarsa kasuwa, ya tafiyarsa ofis, ya tafiyarsa gona, wanda ya samu damar yi masa ta'aziyya ya yi masa kafin a gama wanka, ko kuma kafin a yi sallah, ko bayan an yi sallah, ko a hanyar zuwa makabarta, ko kuma a makabarta, ko an da daga makabarta, ko kuma ya je inda yake samunsa, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a kanti, ko a gona, ko a wajen sana'arsa. Amma in aka zo aka ce za a zo a zauna saboda cewa mutane za su taso daga wata nahiyar duniya, daga wani gari, daga wata ƙasa su zo su yi maka ta'aziyya, in ba su san inda za su same ka ba, za ka wahal da su. Don haka sai ka samu waje ka zauna inda jama'a za su zo su same ka don su yi maka ta'aziyya. Ma'anar kalmar ta'aziyya, ƙarfafar gwiwar wanda aka yi wa mutuwa, kada ya karaya, kada ya sare, kada ya ruɗe, kada ya ɗauka duniya ta ƙare. A'a, wannan ciwo ne da Allah ya saukar da shi a duniya, ba za a daina ba. Da haka kada ya ɗauka daga nan komai ya ƙare. A'a, ya ce babu ta'aziyya. To kaji kuma babu ta'aziyya, babun ta'aziyya. Rawaina mun ruwaito fi kitabin Tirmizi, a littafin Tirmizi, wasu Sunan Kubra, da kuma littafin Bayhaqi a Sunan Kubra lil Bayhaqi, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man azza musaban, wanda diye wani mutum da ya samu wata musiba ta hasarar dukiya, ta gobara, ta mutuwa, ta karaya, ta rauni, ta haɗari, to duk wanda iwa wani ta'aziyya saboda wata musiba da ta same shi, falahu mislu ajrihi, kana da lada kwatankwacin ladan da ya samu na wannan musibar da shi ma ya shiga. Wa isnaduhu da'ifun. Wa rawaina mun ruwaito fi kitab Tirmizi aidan, daga littafin Tirmizi, an Abi Zar, an Abi Barzata radiyallahu anhu, daga Abi Barza, an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man azza sakala, wanda ya zo ya samu wani mutum da yake cikin wata musiba ko cikin tashin hankali ko ya shiga uku, to ku siya burdan filjanna, a lahira za a sa maka riga mai kyan gaske saƙaƙƙiya a aljanna saboda ka yi wa wani mutum da ya shiga uku ta'aziyya. Ƙala Turmuzi, Turmuzi ya ce laisa isnaduhu bil qawi, isnadinsa ba shi da ƙarfi sosai. Warawaina marwaito fi sunan Abi Dauda, a cikin sunan Abi Dauda, wannan Sa'i da Nasa'i, ana Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma hadisan dawilan, a wani dogon hadisi, fihi a cikin hadisin cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala li Fatima radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ‘yarsa Fatima, ma akhrajaki, me ya fito da ke ya Fatima, ke Fatima, min baitiki, daga gidanki? Kala ta ce ataitu ahla hazal mayyit, na je gidan mutuwa ne.
Fatara hamtu ilaihim, na tausaya musu, mayyitahum, na ɗan uwansu da ya rasu, au azaituhum bihi, ko ne musu ta'aziyyar rasuwar mamacinsu. Warawaina, mun ruwaito fi sunan Ibn Majah, a cikin sunan Ibn Majah, wal Baihaqi, da Baihaqi, bi isnadin sahihin, an Amr bin Hazm radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce ma min mu'minin, babu wani mumini, yu'azzi akhahu, da zai wa ɗan uwansa ta'aziyya, bi musibatin, akan wata musiba da ta same shi, illa kasahu Allahu azza wa jalla, face Allah ya yi wa wannan mutum tufafi, min hulalil karama, na kayan ado asin da asin na girmamawa, yawmal qiyama, ran lahira. To wannan duk hadisai ne da malamai suka ruwaito masu nuna ta'aziyya. Kun ga ba a ayyana ta'aziyya akan mutuwa kawai ba. Ma'anar ta'aziyya duk wata musiba da ta samu mutane, kamar misali girgizar ƙasa da aka yi a Turkiya, kai musu wannan ta'aziyyar, shi ma ta'aziyya ce. Ko mutum ya haɗari a mota, shi ma ta'aziyya ce. Duk wani musiba da ya samu mutum. To shine malam zai maka bayani, ya ce wa alam, ka sani, anna ta'aziyata, abin da ake cewa ta'aziyya, hiya tasbir, ba wa mutum haƙuri, haƙurƙurtar da wani mutum, wa zikir ma yusalli sahibul mayyiti, ka dinga gaya masa abin da zai ɗebe masa damuwa na wannan mutuwar. Tasliya, abin da ka ce tasliya shine mutum na cikin ɓacin rai, ka kawo masa wani abu da zai sa shi fita daga wannan. Misali, ka zo ka same shi an masa sata, an sace masa mota, ka ce alhamdulillahi ba su dake ka ba, ai ka gode Allah, yanzu wani da suka zo suka ɗauke mota suka yi masa shegen duka, kai alhamdulillah ka yi sa'a da ba su dake ka ba. Kaga ka ba shi kwanciyar hankali. Kuma mai yiwuwa wannan satar da kake gani gobarar titi ce ma, domin wani da aka yi masa irin wannan sata sai kuma Allah ya kawo masa kaza. Ka kwantar masa da hankali, ka ɗebe masa damuwa, ka cire masa ɓacin rai, ya ji ma kamar ma wato abin da ai abkun bai abku ba. Shi ake cewa tasliya. Wa yukhaffifu huzunahu, abin da zai sauwaƙa masa wannan damuwar da yake ciki. Shi yasa ake so in an wa mutum mutuwa, abokansa na kusa da za su iya wasa da shi, za su iya raha da shi, za su iya barkwanci da shi, zai iya sakewa su hira da shi, to su ake so su zo kusa da shi su zauna. Da gwargwadon zafin mutuwar nan, da gwargwadon waye fi kusa da shi da zai iya sakin jiki da shi, wanda zai ba shi labarin dariya da farin ciki da kwanciyar hankali, ba zai ji cewar wannan bai damu da hal da yake ciki ba. A'a, wanda zai sa masa wani kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa, shine takhafifu huzunihi, zafin da yake ji yayi kas. Wa yuhawu, shi sa lokacin da Aliyu bin Abi Talib ya a kashe shi ya rasu, Hassan ya shigo gida, sai matarsa take cewa, oh, ina ta akan murna, a yanzu kuma komai ya dawo hannunka. Sai ce na sake ki. Ta ce subhanallah, in yi maka murna ta cewa yanzu kai ne shugaba, ka gaji mahaifinka, kuma ya zama saki ne a kaina. Shi kuma yana ganin kamar wato ina cikin wannan musiba kuma ke zo ki ce da ni wani wai kina taya ni murna. Daga baya ya ce tun da yake a duniya ya saki mata sun fi 70, ice bai taɓa nadamar matar da ya saka ba kamar ta, saboda shi baya kome bare ya dawo da ita. Amma kuma daga baya sai ya ga ashe matar nan ba laifi ta ba, shi ne ya fahimce ta ba haka ba. An fahimta? Da haka ya yi nadamar sakinta, kuma to shi baya kome, da haka ba zai daɗe ta ba. Na? Kamar ya suke uku, saki ɗaya yake baya yi. Dumaman shayi baya daɗi. An gane ko? To, na? A sosai. Wa yuhawwinu musibatahu, ya zama na cewa abin da ake nema a ta'aziyya, musibar da yake ciki ka mayar masa da ita ba komai ba. Wa hiya mustahabbatun, ita ta'aziyya aba ce mai kyau.
Fa innaha mushtamilatun ala al-amr bil ma'ruf, ita ta'aziyya ta ƙunshi umarni da abu mai kyau, wan nahyu anil munkar, da hana barna. Wa hiya dakhilatun aidan, kuma ta'aziyya ta ƙunshi fi qaulillahi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimako akan nagarta da tsoron Allah. Wa hadha ahsanu ma yustadallu bihi fi ta'ziyati, wannan aya ita ce aya mafi, wato ita ce hujja mafi kyau da mutum zai yi wajen cewa akwai ta'aziyya. Wasu bata fi sahihi, ya tabbata a Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi yana cewa wallahu fi auni abdi, Allah koyaushe zai dinga taimakon mutum. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, mutukar shi mutum yana taimakon dan uwansa dan adam. Inda zaka dinga taimakon mutane, to kai ko Allah zai dinga taimakon ka. Shine ran baɗe yake cewa wanda duk yake taimakon mutane Allah baya watsar da kayansa. Wannan hadisin da ran baɗe yake magana, malamin kiɗa. Wa alam, ka sani, anna ta'aziyata, ta'aziyya mustahabbatun, tana da kyau mutum ya yi ta, amma qabla dafni, ka yi kafin a binne mutum, wa ba'dahu, ko kuma kai bayan binne shi. Qala ashabuna, malaman mu suka ce, yadkhulu fi waqti ta'aziyati, lokacin ta'aziyya yana farawa ne min hini ya mutu, tun daga lokacin da aka yi mutuwa. Wa yabqa ila salasati ayyamin, iya kwanakin ta'aziyya iya kwana 3 ne ba da dafani da binne mamacin. Amma a wajen Imamu Malik ta'aziyya ba ta riɓa. Shi Imamu Malik yana ganin daga ran da aka gaya maka an wa wani mutum mutuwa har tashin alkiyama, ran da duk baka yi masa ta'aziyya ban ka da shi kai masa. Shi ko Imamu Shafi'i ce kwana 3 kawai, saboda ba daidai ba ne ka sake tuna masa ɓacin rai. Bayan an kwana 3 in ka zo ka sake masa zancen mutuwar, ƙila ko ka sa shi kuka ko ka sa shi rashin jin daɗi. Da ka shi Imamu Shafi'i na ganin a'a. Shi kuma Imam Maliku yana ganin bai kamata musiba ta samu wani mutum kai ko baka taya shi alhini ba. Ka kowanne yana da abin da ya kalla. Don ba wata aya, babu wani hadisi da ya ce ga yadda za a yi. Wasalasatu ala taqribi, abin da ya fi dai kusa ya fi zaman lafiya kwana 3 nan, la'ala tahdidi, ba ce aka ce iya kwana 3 ba, za a iya daina ta'aziyya ma daga kwana 1 ko daga kwana 2, amma dai ya fi kyau dai daga kwana 3 kada a sake yin ta'aziyya. Shi yasa malamai suka ce aiwa mutum mutuwa ka zo kai masa ta'aziyya yau kuma gobe ka sake dawowa gidan mutuwa laifi ne. To amma mu a ƙasanmu ba zai zama laifi ba, saboda sai ya dinga ganin kamar baka damu da mutuwar da aka yi masa ba. Ai wallahi duk zaman nan da muka yi da shi muka yi, shi yana ganin ƙauna ce da soyayya. Amma a tsari na addini laifi ne ka zo kai mutum ta'aziyya yau kuma gobe ka sake dawowa kai masa ta'aziyya, jibi ma ka sake dawowa, laifi ne. To amma laifin bai taka kara ya karya ba, saboda al'ada ta nuna cewa mutane suna ganin wanda aka yi masa mutuwa kuma duk zaman makokin nan ko kwana 3 aka yi ko kwana 7 kana zuwa, shi yana ganin ka nuna damuwarka da shi kuma ka nuna matsayinka a wurinsa. Amma in a magana ce na shari'a musulunci, a matsayin mai laifi yake zuwa. In ya zo so ɗaya sake dawowa ya yi makaruhi, in ya sake dawowa ya ƙara makaruhi, in ya sake dawowa ya ƙara makaruhi. To amma a al'ada ba za ka ɗora mutane laifi ba, saboda ya shiga cikin al'adar da mutane suka karɓa, suka ɗauka wani ɓangare ne na ƙauna da soyayya da girmamawa. An fahimta? Amma kuskure ne ka je gidan ta'aziyya fiye da su ɗaya, kuskure ne. Amma tun da mutane ba za su iya fahimta haka ba, kuma da yawa ma ba su san haka ba, sai ka ƙyale su. Saboda me? Saboda mutane sai su ɗauka ba a damu da mutuwarsu ba. Su a wurinsu ƙauna ce. Tela ya daina ɗinki wai saboda an yi mutuwa a maƙotansa, kaga laifi ne. To amma ba za ka ce laifi ba ne, saboda shi maƙocin zai ce kaji wai ana in Allah zama makoki na mashi ɗinkinsa yake. Ana zama makoki ya tafi kasuwa, ana zama makoki ma ya tafi mutuwa, wai ya tafi ofis. Ana zama makoki jiya fa aka yi mutuwan nan na maƙocinsa, wai amma ya shiga jirgin sama ya yi tafiya, ko ya yi tafi ya shiga mota ya tafi wani gari, ko zama mutuwan nan ma bai ma. To kaga sai ya haifar da fitina.
Da gaba da ƙiyayya da ganin cewar wannan mutum bai damu da rayuwata ba. Ai ni ma da aka mutu haka yi kawai ga kwana ɗaya gaisar ne kawai tafiya sai kama harkokinsa, yau ba zan shiga harkarsa ba. To da ka haifar da wannan gwamma ka ce a je a ci gaba da yi. Wanda yake ya isan da ba zai ba shikenan, amma wanda bai isan da ba zai ba ka yi don a zauna da kai lafiya. Saboda zaman lafiyan nan ya fi wancan makaruhin muhimmanci. Ka haƙura da ɗinkin nan ya fi muhimmanci a kan ka je ka yi ɗinkin. Ka fasa tafiyar nan ka ce zai hanna sai tikiti amma kuma na kansilin ɗinsa na soke na ce sai gobe ne na yi tafiyar nan. Kaga zai ji daɗi. In ya so goben ma za a zare maka naira 5,000 ne dai a kuɗin ka sake yin bukin bako. Saboda mutane Allah yana son ka dinga la'akari da yadda suke ji a ransu na rashin jin daɗi. Allah yana jin wannan, shi yasa ya ce wa ya afu an kasir. Abubuwa da yawa da mutane suke na Banu Isra'ila na Nasara marasa kyau, da annabi ya zo yana cewa abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, gunduma gunduman da suke haɗari su aka doke, amma ƙananan da suke za su zama sun shiga cikin jiki aka ɗauke kai. Saboda kada ya zama na mutane ya zama na an ma su dinga jin komai nasu ba daidai ba ne. Allah baya son wani. Shi sa annabi yake cewa ya haramta waɗansu abubuwa, wasa kata an ashiya'a rahamatan lakum min dunin nisyanin. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ɗauke kai ya ƙyale su, ba mantawa ba, amma saboda kada ɗan adam rayuwarsa ta zama a ƙangi. To kai ma haka ake so ka dinga considering ɗin feelings na mutane, ka dinga la'akari da ɗabi'a ta mutum wanda shi a wurinsa abu kaza ba daidai ba ne, to lalle ne ka girmama abin da yake ji. Kada ka ce ni wannan itasa, a'a, sai fa idan da kai da shi ba ku da wata alaƙa, wannan kuma dama shi ma ba sa rai daga wurinka. Amma wanda yake ganin matsayinka a wurinsa, to lalle ka yi ƙoƙari ka dinga ba da good consideration, ka dinga ba da kyakkyawar kulawa game da yadda yake ji a ransa. Kada ya ji cewar shi bai ba shi da matsayi a wurinka. A'a, dan malamai sun ce abu kaza makaruhi ne ko bai dace ba, to a nan abu biyu ne, wancan zai haifar da gaba haram ne, wannan kuma makaruhi ne. To gara ka yi wancan makaruhi da ka je ka haifar da gaba tsakaninka da maƙocinka, tsakaninka da amininka, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da ɗan uwanka. Amma idan ka yi agar ka isan da ba mai jin cewar abin da kai ba daidai ba ne, ya. Amma yanzu matarka ta mutu yau abin ne ta ka kama ka tafi kasuwa, da wani ma zai baka aure ba ai. Yanzu fa matarsa ta mutu fa, amma kawai tafiyarsa kasuwa fa. Wai wai haka Allah ya ce, kaji. Kaga biyu yana ganin ma bai kamata ma a ce Allah ne ce ba ma. Ina fata an fahimta. Da haka dole ka zama kana la'akari da ɗabi'a ta ɗan adam, ka mutunta ɗabi'arsa a rayuwarka. To shi ne ya ce, kaza ƙalahu Sheku Abu Muhammadu Juwaini, haka Abu Muhammadu Juwaini ya faɗa, mahaifin Imamul Haramaini, min ashabina a malamanmu. Ƙala ashabuna, malamanmu suka ce, wa tuku da salasata ayyamin, bayan an yi kwana 3 da mutuwa. Li'anna ta'aziyata, domin ita makasudin ta'aziyya ana yin ta ne litaskini qalbul musab, dan ka kwantar da Annabi Suleiman ya ce ma liya la aral huda huda, ina huda al huda huda ne ba na ganin sa, am kana minal ga'ibi, ko ya gudu ne, lau azibannahu, ba makawa sai ne masa azaba, dan me tafi ban sani ba, aula azba hannahu, ko kuma in yanka shi. Kaga bai kai wancan azabar ba, dan musiba ta fi mutuwa wani lokaci. Aula ya ce ni bi sultanu, ko kuma mun ba wani bayan, kaga fushin yana ƙasa. Na farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku. To haka ɗan adam yake, duk inda ran sai kai da ɓaci, duk kowane mintuna zafin ƙasa yake yi. To in kai kuma ka zo baka iya kwanta masa da hankali ba, sai kuma ka ƙara fama shi. To shine ya ce wal galibu, a mafi yawan lokaci, sukunu qalbahu, zuciyar mutum takan ɗan kwanta ba'ada salasati, bayan kwana 3, musamman ma mace ubanta ya mutu, Mijinta ya mutu, ɗayanta ya mutu, ta gama ihu da birgima kwana ɗaya biyu, ai da ka sai ka same ta ana zance da ita da shewa, har ma da ba da labarin sado miji da mata duk za ta yi, ba ruwanta, an gama zance. Sai wata sabuwar ta shigo gidan da ta kama kuka sai ta raka ta. Fala yujaddadu lahul huzna, kada ka dinga sabunta masa ɓacin rai. Da ka zo ka ce ashe kuma ashe wani ya rasu, to Allah ya ji kansa, ka da masa da sabon zance. Ya muka ji da haƙurin jiya, ya kewa a lafiya lau, to Allah ya ji kansa. Ka sake dawo masa da tunin abin da ya abu. Da haka fala yujaddidu lahul huzna, kada ka dinga sabunta masa ɓacin rai. An ce huzna ne saboda abin da zai tuno a baya. Haka za qalahul jamahiru, haka mafi yawan malamai min ashabina na malaman mazhaban mu ta Shafi'a suka ce. Wa qala Abul Abbas ibn al-Qas min ashabina, Abul Abbas ibn al-Qas a cikin malaman mu ya ce la ba'asa bi ta'aziyati, babu laifi ayi ta'aziyya ba'da salasati, bayan kwana uku, bal yabqa abadan, shi cewa har abada ta'aziyya tana nan in dai baka samu kayi ba, wayin dalar zaman ko mai tsawon lokaci. Wa hukiya haza aidan, an rawaito irin wannan. Wa haka haza aidan Imamul Haramaini, Imamul Haramaini ya saba mahaifinsa. Kaga mahaifinsa ga abin da ya ce kwana uku ya fi, shi kuma ɗansa ya ce a'a, wasu malamai sun ce fiye da kwana uku. Kaga ya girmama ra'ayin da ba na mahaifinsa ɗin ba ma. An fahimta? Wa haka haza aidan Imamul Haramaini an ba'da ashabina, Imamul Haramaini ya ruwaito wasu daga cikin malamanmu sun ce babu laifi ta'aziyya tana nan har abada. Amma wal mukhtaru, abin da yafi kyau, annaha la tuf'alu ba'da salasati ayyami, kada ka yi ta'aziyya bayan kwana uku. Amma kaga nan ma sai ka koma karatunmu na baya, wai mutumin nan aka yi mun rasuwa muka haɗu da shi, ko yi min ta'aziyya, bayan ko ka haɗu da shi bayan kwana 7, kaga dole kai masa ta'aziyya. Ko bayan shekara guda ne, ai ban samu labarin rasuwar wani ba sai daga baya na ji labari, kai Allah ya ji kansa, wallahi amin, wallahi to sai haƙuri ya za a yi yawwa. Amma wani ka dubi matsayin, ina ganin wani wai ya gani ma zancen ta'aziyyar nan ma ya manta ma, bare kai maganar mata. Ai tun da aka yi min mutuwa ma wancan ko ta'aziyya ba ta yi min ba, tana gani na ba ta yi min ta'aziyya ba. To kaga ka haifar da mutu. Sai ka ajiye wannan fatawa ta waɗannan malamai, tunda ba aya ce ta ce kai ba, ba hadisi ne ce kai ba, fahimta ce mai kyau da ya kamata a aiki da ita. Amma nan ba za ta aikatu ba, za ta haifar da fitina. Ajiye ta, ajiye wannan fitinar, wannan fatawar, ɗauki zaman lafiya. Yawwa, an fahimta? Yawwa. Ta Salihu Jan Kiɗi ya ce an ba wa mutum madamammen doki, ina ja yana ja, ya ce shi ba abin ka sauka ba, abin ka ɗora shi a ka ba, ka tafi. Da haka kada ka yadda ka haifar da fitina tsakaninka da abokin rayuwarka, abokin zamanka, wanda kuke makotaka, in ba ya zama dolen dole ba. Da haka waɗannan bayanai da malamai suka yi masu kyau ne, daidai ne, amma al'adar mu da ɗabi'ar mu ba a kan haka take ba. Don me? Mu muna kan mazhabar Imam Malik da ya ce ta'aziyya tana nan har abada. To mu ɗauki wannan, kada mu ɗauki wannan na Imam Shafi'i da almajiransa, saboda ba zai mana amfani ba, zai taimaka mana wajen gurɓacewar rayuwarmu. Mu kuma abin da zai zo da mu lafiya da mutunci tsakaninmu shi za mu fifita a kan wani. An gane? To da haka shi ne ya ce wal mukhtar, amma abin da ya fi kyau, annaha la tuf'alu ba'da salasati ayyami, kada a yi ta'aziyya bayan kwana uku, illa fi surataini, sai dai a wani yanayi guda biyu, istisnahu ma ashabuna, wasu daga cikin malamanmu sun toge, au jama'atun minhum, ko kuma malamai da dama a cikin malamanmu sun toge cewa banda wurare biyu. Wahuma su ne idza kana mu'azzi, idan ya kasance wanda za a yi wa ta'aziyyar, au sahibul wabin nan ka wanda zai ta'aziyyar, au sahibul musibati, ko kuma shi wanda musibar ta same shi ga'iban baya nan halar dafan lokacin da za a binne, ya zama na cewa sahibul musiba shi wanda aka yi mutuwar baya nan, awul mu'azzi, ko kuma shi wanda zai ta'aziyya baya nan da aka yi mutuwa, To wannan babu laifi ka zo kai masa ta'aziyya cewa ba na gari aka yi rasuwa, ko kuma lokacin da aka yi rasuwan nan baka gari bare maka ta'aziyya. To wannan suka ce banda wannan. Wattafaqa ruju'ahu ba'da salasati, amma shi ma ya zama ya dawo bayan kwana 3, to shi kenan sai a masa ta'aziyya cewa to tunda bayan kwana 3 an hana, amma shi ya dawo bayan kwana 3 saboda me? Saboda baya gari. To wannan sai a masa ta'aziyya. Qala ashabuna, malamanmu suka ce at-ta'aziyatu ba'da dafani, amma kayi ta'aziyya bayan an gama binne mamaci afdalu min ha qablahu, ya fi kai masa ta'aziyya kafin a binne shi, domin an binne shi ya fi jin zafi cewa yanzu wani shi kenan, gara kafin a je a binne shi da ɗan sauƙi sauƙin kallon. Shi sa zaka ga mata idan ba ɗauko gawa ba suna zaune lafiya, amma da an ɗauke ta za a fito da ta sai kuma su ruɗe cewa shi kenan zance ya ƙare. To da haka shi sa su suke ganin wasu malamai za ka yi ta'aziyya ne bayan an binne shi ya fi, saboda lokacin ya fi buƙatar haƙuri. Wasu kuma suna ganin yi kafin a binne shi ya fi, don kada ka sake jaddada masa ɓacin rai. Ina fata an fahimta. To ice li'anna ahlal mayyit, domin yan uwan mamaci mashguluna bi tajhizihi, lokacin da aka yi mutuwar kafin a binne shi ba sa cikin kwanciyar hankali wajen yi masa sallah, gaya wa mutane, kaiwa da kawowa. Wali anna wahashatahum, ɗimocewarsu ta fi kasancewa ba da dafnihi, bayan an binne shi, lifiraqihi akasara, saboda suna ganin za su daɗe ba ruwansu da shi kenan, da haka sun fi jin zafin an binne shi, da haka lokacin da suka fi buƙata a musu ta'aziyya kenan. Haza wannan fa duk idza lam yura minhum jaz'an shadidan, banda in an gansu suna cikin tsananin raki da tsananin gazawa da tsananin wato karewar zuciya. Fa in ra'ahu qaddama ta'aziyata li yusakkinahum, in ka fahimci yana cikin tsananin tashin hankali da wannan mutuwa, to wannan in ka gan shi kafin a binne, to sai ka kwantar masa da hankali, li yusakkinahum, dan ka sa shi ya samu natsuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu tsaya nan. Alhamdulillah. Eh to ai wannan al'ada ce ta sa, al'ada ce ta sa yake bambanta ta'aziyya da jaje, saboda shi so yake nuna ta'aziyya sai mamaci, jaje kuma wanda aka yi wasata ko aka yi masa gobara ko wata musiba ta same shi.
Mun kai a account number ɗin da za a faɗa an bugo su.
Ga account number da za a wanda da yake so a ya dinga ba da gudunmuwarsa ga wannan asusu da ake tara kuɗi duran Asabar. To ga account number nan za a zaga, wanda yake so a bashi, wanda baya so a tsallake shi. Ya kafi layi, ku raba biyu kai da ga ladan nan. To bismillah. A tsaya ga wani can. Ku yi sauri ku raba wa mutane don a samu a yi nan da minti 5. Ku raba biyu, wani tafi daga can ƙarshe ya yi nan, wani fara daga nan ya yi gaba. Na'am, me kake cewa? Eh. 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 Na'am? Eh. Eh. A'a, kawai ka yi la'akari da wanda a zahiri ka fahimci na buƙatar taimako ko ga ya kamata ka kyautata masa kawai. Wanda kake ganin zuciyarka bata nutsu ba, ƙyale shi. Shikenan. Ya bi. To, me kake so ka ce? Ka yi wa wadda ta yi maka kyauta addu'a? Kyautar da aka yi maka ka yi mata addu'a, an ba shi 1,000nsa, kai da ka ranta masa 1,000. 1,000 da aka ranta ma, sai ka dawo da ita. To ai shi rance bayar. Rance bayar.
To, bismillah. Eh. Na'am?
Mutumin da aka rasuwa.
Eh.
Kuma rashin nan na makocinsa ne suna tare, ya iya zama a gun masu karɓar masu zuwa ta'aziyya suna zuwa same ya fito ba sai tafiyarsa.
A sai ya zauna. Eh. Na'am? Kai ɗan Tijjaniya ne, amma Ƙadiriya tana burge ka. Na'am? Na amfasin? Zikirin amfasin da ke burge ka ko wanne? Na'am? Na halara? Eh to, ada mun shi ma Shehu Abdulsalam Labulisi a abin nan kai Lasumar Abdulsalam Lasumar, ai shi daman ya shigo da magana halara na mandiri ne saboda ya ƙara sa wa mutane nishaɗi da ƙarfin zuciya. Amma tun da kai ba Tijjani ne, ba za ka haɗa Tijjaniya da Ƙadiriya ba, kai zaman ka a Tijjaniyarka, ka bar su da Ƙadiriyarsu. Sai dai suna yin abin ya baka sha'awa ka saurara ka ji. Ka fahimta? Yawwa, ba a haɗa biyu. Sai kai zaman ka a Tijjaniyarka, suna yin mandiri, ka ji daɗin kasida tana haɗuwa da mandiri, ka ɗan jijjiga ka ji daɗi ka yi gaba. Na? Na? A'a, ba zai fita daga Tijjaniya ya koma Ƙadiriya ba, kamar yadda ba Ƙadiriya ba zai fita daga Ƙadiriya ya koma Tijjaniya ba. Kowa ya tsaya inda yake. Wanda kake yi yanzu, wanda kake yi, izalar da kake yi, ka zaman ka izalar ka. Yawwa, shikenan, an zauna lafiya. To, eh, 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 ba laifi. Alai Sale, to, ba laifi. To, alhamdulillah. A wasu kun gama rabawa? Isauri ka gama kana raba kana karɓa yana da kyau. Eh, akwai ɗan uwanmu Alhaji Ado Salihu wanda yake zama kusa da Alhaji Magaji Fari da Tijo. Allah ya masa rasuwa a ranar Lahadi. Mutumin kirki wanda kullum a inda yake zama nan Fari, wanda za ka kullum suna tare da Alhaji Magaji, galibi koyaushe kusa da Alhaji Magaji yake zama Fari, kuma koyaushe da azumi da shi ake tarawihi, kuma koyaushe inda yana gari dama a nan yake yin sallah a la'asar, magariba, isha, wani lokaci magariba da isha. To ya samu rashin lafiya, ya kwanta a asibitin Aminu Kano. To kuma daga baya Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi. Muna fata za a dinga yi masa addu'a koyaushe saboda mutumin kirki ne kuma mai haba-haba da mutane. Su gidansu su ne limaman farko a juma'a, masallacin juma'a na farko na Kano. Su ne gidan juma'a, masallacin su ne gidansu, su ne gidan limamai na biyu. Kun san akwai limanci da ake cewa limanci in ka tafi gadar Salga, in ka wuce bakin zo ka tafi gadar Salga. To da ka zo daidai gadar Salga a hannunka na dama akwai wata makarantar Islamiyya da to nan ne masallacin juma'a na farko a Kano. Sannan bayansa ne aka zo aka gina wannan masallacin juma'a da yake bayan gidan Murtala, wanda ya rushe ya nutse a ƙasa har ake zuba bola a kansa. To bayansa ne kuma aka zo aka yi wannan na bayan gidan sarki kuma. Shi wannan na gidan sarki ne yanzu shine masallacin juma'a na uku. Shi kuma wancan shine na farko, wannan na masallacin Murtala, na gidan Murtala kai shine na biyu, shi wannan kuma shine na uku. To shi gidansu su ne limamai na masallacin juma'a gida na biyu da suka yi limancin masallacin juma'a a Kano, shi Alhaji Ado. Da aka ma akan cewa gidansu gidan limanci. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kun gama? Na? To, akwai Alhaji Uba Hotoro wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma yayar Alhaji Sale Geza, Alhaji Sale namu wannan. To akwai yar uwarsa wanda Allah ya mata rasuwa, ita ma za a dinga mata addu'a koyaushe.
Akwai Alhaji Ado Salisu Tal'udu, shi ne wannan da muka gama zance a kansa, shi Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Wada Jahun, Madakin Jahun, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Ba wancan Alhaji Wada da ya rasu da daɗewa ba, abokin su Turaki, ba shi ba. Akwai hakimin Busurka, Busurka ake cewa, da iyalansa da Allah ya musu rasuwa, su ma Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Ibrahim Hadeja Darmanawa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. To waɗannan duk muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'ala, kuma duka ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansa. Dukan kurakuransu Allah ya canza su ga lada.
Mata addu'a wanda ta aiko min da rabin shinkafa da rabin wake, ta baka 1000 ka kawo, ai mata addu'a, Allah saka mata alheri.
Amin.
Tana da miji, Allah zaune da ta lafiya.
A'a, tsohuwa ce ta mijinta ya rasu.
Allah saka da alheri.
Amin. Sai dai ka ce Allah ya ƙara mata lafiya, yi wa 'ya'yanta albarka.
Amin.
Yawwa, za a ga cewa ya Hajiya Khadija wadda ta ba shi kyautar me ta baka?
Wake rabin
Wake da
rabin kwano shinkafa, rabin
da shinkafa da magi da gishiri da ₦1000. To, so nawa za a yi mata addu'a? To, na ce so nawa za a dinga yi mata addu'a?
A ƙara mata ma, ai ba laifi.
To.
Kuma kai kuma sai ka ƙaro min ₦1000.
To, akwai kuma akwai Honorable Kamilu Ado Wudil, ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NNPP, Wudil da Garko, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma mahaifiyar Kabiru Abdulkadir Tofa Ƙofar Fada, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Muhammad Lawan Kundila, ɗan Muhammad Wada Kura, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Nasiru Ado Ɗan Dawaki, wanda shi yana mutumin mutane ne, mutum ne mai raha. Duk wani abu na jama'a za ka same shi. Duk wani abu da aka ce na ɗaurin aure ko mutuwa, za ka ga Alhaji Nasiru Ado Ɗan Dawaki. Ba Nasiru Ado Ɗan Dawaki ake cewa ba, ai shi ƙaninsa ne, Nasiru Ɗan Dawaki ake cewa. Shi Ado Ɗan Dawaki wansa ne. Yawwa. To shi Nasiru Ɗan Dawaki, wato ɗaurin aure, mutuwa, duk wani abu na alheri, ko mutum mai raha da haba-haba, sai lokacin da ciwon ƙafarsa ya hana shi zuwa ko'ina, amma ba da haka ba, ko ya samu lafiya, to za ga Alhaji Nasiru a wuri na biki, ɗaurin aure, mutuwa da duk wani abu na al'umma. Kuma mutum ne mai raha da farin ciki da mutane da gaisawa da haba-haba da jama'a. To Allah ya masa rasuwa, shi ma za a dinga yi masa addu'a koyaushe. Bayan da muka saba yi addu'a kullum, kuma akwai Honorable Kabiru Mukhtar, jikan Liman Ɗan Amu, Allah ya jaddada rahama gare shi. Akwai kuma Professor Ibrahim Umar, tsohon wanda ya BC a Jami'ar Bayero, Allah ya jaddada rahama gare shi. Akwai mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi, Allah ya jaddada rahama gare shi. Shi kuma ɗansa wanda aka ba wa sarauta ya gaji mahaifinsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Na? Na? Eh, wanda aka ba wa sanda yau, shi ya sunansa ma? Hamim, Muhammad Hamim. Allah ya ja da ransa, ya ƙara masa lafiya, ya taimake shi wajen shugabanci, ya kawo masa kwanciyar hankali, ya ba shi dama ya gaji mahaifinsa da ƙari. Dukkan abin da mahaifinsa yake yi na alheri, Allah ya ba shi damar yin fiye da haka. Shi ko mahaifinsa, Allah ya ji rahama a gare shi koyaushe. Shi kuma ƙasar kuma, Allah Ubangiji ya ba su nutsuwa da ƙaunarsa da sansa a zuciyarsu.
Wani Alhaji Rabi'u Musa ne wa an sace masa mota yana
To kuma akwai a wani da aka sace wa mota, Alhaji, ya sunansa?
Rabi'u Musa.
Akwai Alhaji Rabi'u Musa da aka sace masa mota. To kaga shi wannan mutum da talakawa ne, sai dai mu yi addu'a, amma ba da haka ba, ai kamata a yi aka sace wa mutum mashin ko mota, in dai ba mai kuɗi ba ne, ai kamata a haɗa kuɗi a sai masa mota. Shi ita ce addu'ar da ya kamata. In mashin ne, a haɗa kuɗi a sai masa mashin, ita ce addu'ar da ya kamata. Amma idan mai kuɗi ne, sai a ce Allah ya ba shi lada, dan shi wannan zai iya sayan wata kenan. Amma mutum da talaka ne, addu'a ce tamu. An fahimta?
A yanzu muka ce mu haɗa masa kuɗin sai mota, ai ba za mu iya ba. Yauwa, sai dai mu ce Allah ya bashi ladan wannan musiba, ya kuma kawo masa wadata, ya buɗe masa alheri da wannan hasara da yi. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan zaɓe da za a yi, Allah sa a yi shi lafiya cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Fatiha.